Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana. Fatan mun waye gari lafiya. A yau da ni da Maryama za mu kasance da ku a cikin shirin Gari Ya Waye. Shirin shiryenmu na yau dai zamantakewa ne, sai dandalin nan na mu shakata inda muke kasancewa da baki domin su nishaɗantar da mu. Amma zamantakewa, kullum zamantakewa maudu'ai masu mahimmanci ake tattaunawa. Fatan abin da ake tattaunawa yana shiga kunnuwan al'umma da mu gabaki ɗaya. Maryamu yau tana da wani babban sako da take son mu tattauna a kai, don sako sun ce case study ne na abubuwan da suke faruwa akan matasa, amma kuma za mu duba akan wannan al'amari.
Saƙo ne kam ƙwarai da gaske, eh. Ka san kamar yadda muka fara tattaunawa da kai Mustapha a bayan fage, wannan abu ne da yake faruwa, amma sai nake ganin kamar a ɗan tsakankanin nan 'yan shekarun nan ya fi faruwa. Wannan abu ne da yake faruwa tsakanin 'yan mata da samari zan ce ne ko tunda ba a kai ga matakin yin auren ba.
Mm, haka za ki faɗa.
Za ka ga budurwa ko saurayi, bari in using namiji as example, da fatan ba ka ce damuwa ba, saboda nasu ya fi awkward.
A no, kar ki damu, kar ki damu.
Za ka ga saurayi yana da 'yan mata kamar biyu uku waɗanda yake kulawa, sai ya zo ya samu matar aure, maybe a ciki maybe ba a ciki ba. Sai kuma idan abin ya zo, instead of wa'ancan 'yan matan da tun da ya riga ya zaɓi matar da zai aura, ya rabu da wa'ancan, ya san duk hanyar da zai yi dai a rabu lafiya, a'a, abin da zai yi shine sai dai su ji auren nashi. Idan sun kawo maganan, wanda ta ji da wuri, wanda bata ji da wuri, wanda ya kawo maganan sai ya ce ai auren dole aka yi mishi, iyayen shi ne suka fi ƙarfin shi suka aura mishi wannan matar. Kuma ba haka ba ne ba. Mata ma kuma suna yin haka.
Abin tambaya a nan relating wannan story, duk wanda yake da makamancin ɗabi'a nan ko take da makamancin ɗabi'a nan a daidai lokacin take kallon mu, ta san wannan ɗabi'a ta ce kuma ya san wannan ɗabi'ar sa ce. Abin da ya fi dacewa da kai ko ya fi dacewa da ke yayin da kake tare da 'yan mata guda huɗu ko guda biyar ko guda biyu, a cikinsu sai ka samu wadda za ka aura, ko a cikinsu ko ba a cikinsu ba, ka gaya musu na samu mata aure, mu rabu.
Mm, ƙwarai. Shine.
Da dama kamar da kika faɗa Maryama, har sai miji an kai ga aure an fara saka pictures a kafafen sada zumunta sai wata ta san cewa a ashe wani aure zai yi. Akwai wanda ni na sani mun je ɗaurin auren shi, ana gama ɗaurin auren shi ya ɗauki waya ya kira budurwarsa yake gaya mata, ya kike, an jima zan zo wajen ki wallahi.
Bayan an ɗaura.
Bayan ɗaura mishi aure kuma bata san ya aure ba.
Shi yasa na gaya maka abun ya fara yawa saboda recently ni ma abun da na experiencing kenan.
So abin ya fara yawa da gaske kuma yana da kyau gaskiya Maryamu, na ji daɗi da muka fara magana.
Mm.
Yana da kyau matasa su iya gane cewa yayin fa da ka kuntata ma wani emotionally, kai ma fa Allah ba zai baka ba. Ba ana magana ma ba physically ba, no, emotionally ka ji a ranka ka kyautata ma wani, Allah zai baka lada.
Sosai ma sosai. Mm. Ƙwarai.
Ki ji a ranka kin bakanta ma wani ko ka ji a ranka ka bakanta ma wata saboda ta saka tsammaninta a kanka, maybe gidansu an saka tsammani a kanka, kawai kai betraying ɗinsu ka tafi ka je ka auri wata.
Ai ka san abin da mutane suke gani kamar it is just a relationship, dan an rabu ba wani abu ba ne ba, ka gane, ba sa tunawa da wannan haƙƙin na mutum.
Wannan ba daidai ba ne ba. Mm. Eh,
Ai a bar maganar relationship, akwai haƙƙi na ɗan adam ba.
mm, sosai, sosai.
Ka gane, ka bar shi da wani ciwo a cikin zuciyarsa, yana tunanin ka yaudare shi ko wala Allah ma ba hakan ba, amma da gaske ma auren ne na dolen za a yi maka ko menene da suke faɗa. At least ka rabu da mutane lafiya. Ka yanke alaƙan nan kafin lokacin da zai zama late.
Kuma Maryam, da kika ce auren dole, mu fa kanmu adalci. Mata a yanzu ma an daina musu auren dole. In mace bata aure ka ba saboda wasu dalilai naka, in ta ce an mata auren dole ba fa yadda ba ne ba.
To.
Ballantana namiji babba da kai, maybe ma auren kai za ka yi ma kanka 100%, maybe ma 75% kai za ka ɗauki ɗin, maybe 50 50 za da kai da iyayen, ko kuma ce iyayen ne za su yi maka auren.
Mm. Mm.
Kisa haka step ɗin yake.
Ƙwarai.
To ba magana auren dole.
Sosai.
Ba magana auren dole. Duk wanda ya ce miki wai auren dole aka yi mun aka bani wance yar ƙanwata ko yar yayar babana kind of, duka ba daidai ba ne ba.
Mm.
An wuce wannan stage ɗin kwata-kwata.
Yawanci suna cewa ai an fi ƙarfinsu.
Yana da kyau mu san me muke yi yayin da aka zo maganar relationship, a san me ake yayin da aka zo maganar aure, a san me ake yayin da aka zo rabuwa Alhalin wadda ba za ita ce za ka aura ba.
Mm.
Masu kallo,
A rabu da mutane lafiya ai yafi.
Maryam, bari mu dangana ma Aisha Lawal tana gefe tare da baƙonta.
Zaman lafiya zama ɗan sarki.
Masu kallo, za mu je shirinmu na zamantakewa a jerin shirye-shiryenmu na farko, da mun dawo za mu ɗora a cikin shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, da fatan mun tashi lafiya. Aisha Lawal Umar sunana, kamar kullum, kamar yadda muka saba kasancewa tare da ku a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci. Har ila yau wannan satin ma Malam Mu'azzu Abdullahi ya samu damar dawowa domin kasancewa tare da mu domin tattauna batun da ya shafi zamantakewa. Malam Abdullahi, kamar yadda kuka sani, sociologist ne kuma psychologist ne, kuma mai nazari ne akan halayyar ɗan adam, haka zalika mai ba da shawarwari ne akan matsalolin zamantakewa. Tare da shi insha Allahu za mu tattauna akan batun da yake trending yanzu. Wato Malam, bari mu bar maka damar ka canko mana.
So, Malama, bari mu fara yi masu kallo sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kamar kin ce mu tattauna matsalar, ya za a kira shi na cin zarafin iyali ko na gida haka
Yauwa, cin zarafi duk da yawa cin zarafi da kuma matsalolin da sukan shafi yawa shi ma'aurata, musamman na wajen cin zarafin.
sukan shafi ma'aurata. Na'am, haka. Na'am.
Kwanaki ko wata ɗaya bai yi ba da na tattauna da Hajiya Binta Gwadabe akan wannan teburi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ta tabbatar min da cewa ita a nata hasashen, a nata kuma binciken da ta yi, kashi 89
Na'am. Na'am. Na'am.
matan da ake ci musu zarafi a cikin gidan aure su suke jawowa.
Na'am. Sosai, sosai. Ok, su suke taka rawa.
Su suke taka rawar da ake ja musu.
Na'am.
Na ƙalubalance ta ƙwarai da haka, amma ta kawo dalilanta da hujjojinta na ganin cewan sau da dama matan ne sukan hasalsala magidantan wajen eh,
Na'am. Na'am. Dalilan suna da yawa, wannan gaskiya ɗaya ne daga ciki. Shine rawar da su matan suke takawa. Amma abin da ya kamata mu fara kalla, ai cin zarafin gida ba lallai ga macen ya ƙare ba, ya tsaya ba. Dan dai nata ne yafi yawa, nata aka fi kururutawa, shi sa ya fi fitowa. Amma shi ma mijin akwai sanda ake cin zarafinsa.
mm,
Kuma yana da faɗi, wala Allah dai tunda mahangar shirin ita ce miji da mata, za mu fi taƙaita shi a nan.
mm,
Amma cin zarafi na iyali da ake cewa ko domestic violence, ai za ki ga kamar yanzu an canza masa suna ma, sukan kira shi intimate partner violence, ma'ana cin zarafi ko tsangwama da makusanci yake yi.
mm, mm.
Ma'ana wani mutum wanda a ƙa'ida ya kamata shi zai baka kulawa, shi zai baka kariya, a nan za ka samu nutsuwa a wajensa, tunda iyali ba inda ya fi shi ne ƙarshen wajen mutum.
Sai kuma ya mm,
Duk gwagwarmayar rayuwa in ka gama wajen iyali kake koma, duk rigimar rayuwa gida kake koma, to sai zama kuma a nan ake cin zarafin.
mm, mm.
Shi ne ke sa yake ɗaukan hankalin manazarta.
To Malam, a naka ganin wanne ya fi jan ra'ayin mutane?
Na'am.
A binciken da na yi na gani, cin zarafin da za a ce wasu matan ma suke wa domestic workers ɗinsu, wasu wanda suke musu ayyuka, shi ma wani cin zarafi ne mai zaman kansa.
Na'am. Na'am. Yauwa, masu aiki, 'ya'ya da suke zama a gida wanda ba 'ya'yanki ba, abin da Bahaushe muke cewa 'ya'yan kishiya.
Yanki ba, yawwa, yawwa, 'ya'yan 'yan uwa ko 'ya'yan wasu da suka so.
Yana da faɗi, shi sa na ce kawai dan dai namiji da mata mahangar shirin ce mu kalle shi, amma wanda ya abu ne mai faɗi.
Mm. Mm. Za mu iya karkacewa mu kalli duk wanda shi ya fi damun mu a daidai wannan lokaci duk da
Mu kalli ko'ina haka haka, to dukkaninsu suna da illa mai yawa, kuma duk in an yi su sukan taɓa ɗorewar zaman lafiyan gida.
kuma kowanne da rawar da yake takawa.
Wasu na da illoli masu yawa.
Mm. Malam, da yake yawanci kamar yadda ka faɗa, shirin yawanci mukan kawo wasu nan mu tattauna ma akan rayuwarsu domin ya zama allon kwaikwayo ga masu tasowa.
Na'am. Na'am. Ya zama misali ko abin dubawa.
Ba kawai matsalolin da suka shafi aure mukan kalla mu tattauna ba.
Miji da mata. Na'am, to haka ne mu kalle shi da faɗin.
Amma eh, za mu iya kallon shi da faɗi, amma zan so ka san koyaushe mu mata mu muke kururuta abu, mu muke jajantawa, namu aka fi sani, namu ya fi fitowa.
Na'am. Na'am. Haka haka, shi sa na ce miki nasu ya fi na mace ya fi fitowa sosai kuwa.
Kamun a yi wa namiji abu ya fito ya yi bayani a kansa sai ya daɗe kafin
Shi kamar ai a al'adance ma akwai jin nauyi na ifirta ɗin. Saboda haka wani zaka ga yana fuskantar tsangwamar da matsawar a wajen mata, amma ba zai ma iya fito ya faɗa ba.
Mhm. Amma yana nuna saboda yana ganin egonsa kamar
In ya fito sai tunda al'ada ta kalli cewar shine gaba, shine jagora, to don me zai fito ya ce an masa kaza? Amma har wanda ya fi fitowa fili ɗin shine cin zarafi na zahiri, physical abuse. Akwai wanda suke wa mazansu, akwai masu dukan mazan, Akwai mai takura masa. Ba an samu masu fasa kwalba su buga mazan ba kwanaki can, an ta karo da bige-bigen wuƙa da ake wa mazan ai.
Mm. Mhm.
Duk ai ɓangare ne na wannan cin zarafin. To baya ga haka kuma wanda yake ɓoyayye, ko da yake ba mu yi nisa ba, wala Allah za mu kalle shi kaso kasonsa da yawa.
Mm. Mm.
Amma dai abin da za mu fara sanarwa faɗa wa mai kallo shine ɓangare ne da shi da yawa.
Mm.
Akwai inda ita matar da take a matsayin matar aure a gida ita ake cin zarafi.
Mm.
Wani lokacin mijinta ya ci zarafinta, wani lokacin ma fa 'ya'yan miji ne suke ci mata zarafin.
Gaskiya ne.
Akan samu musamman irin auren da ake na shekaru sun yi nisa, miji ya yi 'ya'ya manya kuma sai ya auri mace wadda bata kai wata ƙwalla sa'a su ko bata kai su shekaru ba. Ai za ki ga ƙwarzabar da matsawar daga wajen su take fuskanta.
Mm. Da take samu a wajensu.
In mutanen su zauna lafiya, amma da ya fita sai cin zarafi, sai rashin arziki, sai ɗiban albarka, su takura mata, wata sai ta bar musu gidan za ta zauna lafiya.
A ƙwarzaba mata. Wayyo.
Wallahi. Haka.
Malam, mu fara daga shi na kanshi namijin ya ɗauki hankali na ƙwarai matuƙa gaya, saboda sau da dama za ka ga maza suna fama da irin waɗannan matsalolin, amma wannan girman nasu.
Na sosai ai ko na. Yauwa, to la'alla in muna so mu fahimce shi sai mu kalli ɗan kaɗa taƙaice rabe-raben shi cin zarafin, shi sa za mu ga fito da namijin fili.
Eh. Mhm.
Masana sun raba shi kashi-kashi. Asali dai abin da suka ɗauka cin zarafi shine duk wani yanayi da ya ƙuntata wa mutum a cikin gida, inda ya kamar yadda muka faɗa a farko, nan ya kamata ya samu nutsuwa, nan ya kamata ya samu kulawa, nan sai kuma ya zama a nan ake ƙwarzaba masa, to suna yi masa wannan kallon.
Mm.
Rabe-raben da suka yi masa shine rabo na ɗaya akwai wanda suke kira na zahiri, wanda ake gani ya ƙunshi duka, ya ƙunshi duk wani abu da za a ce illarsa kai tsaye jiki take taɓawa.
Mm.
Kin ga ai za ka ga har maza akwai wanda za ki ga namiji ne amma yana da bulala ta musamman ta dukan matarsa.
Na zanguro. Mm.
Wani kuma ya sa belt. In kika fuskanci saurari wannan za ki ji labarai da yawa. Kwana-kwanan nan akwai miji da muka yi ta rigimar aurensa, mace da ciki ya dake ta har ya karya ɗan ciki.
Karyawa. To kaga ba ƙaramin duka ba ne.
Yaron ya kusa isa haihuwa ya ɓalla, kin ga ba ƙaramin duka ba ne.
Mm.
Akwai wanda shi ma kwanaki can aka yi ta rigimar, kawai shi baya so matar ta yi ciki, ya yi ta ƙoƙarin ba ta ƙwayoyi ba ta sha ba, saboda haka sanda ya fahimci tana da ciki ya mata dukan da sai da cikin ya zube.
Malam.
Ya doke ta da ƙafa. To physical kenan na zahiri wala Allah. Na biyu wanda shi ma yake da tasiri mai yawa kuma illarsa take cutar da rayuwar ma'aurata da su ragowar mutanen iyali amma ba a ganin sa a fili, shine kamar cin zarafi da ya shafi ƙwaƙwalwa, psychological ko emotional abuse suke ce masa.
Mm. Ƙwaƙwalwa. Mm.
Shi dako da ba a ganin tabansa. Na zahiri mace za ta iya kai ƙara ce ga inda ya dake ni, ga inda ya ji mun ciwo, amma wannan ko ba zai fito ba.
Mm.
Ki kaddara zagi, miji mai zagin mata. Ciwo ne da shi a zuci sosai wanda zai ƙuntata wa rayuwarta. Wani kuma kyara ce, wani gwaliya ce, wani ma siffar jikinta ko halittar jikinta zai ta kushewa.
Mm.
Ƙatuwar banza, lukutar banza, siririyar banza. Ba duk wannan rigimar da mata suke ciki, ki ga mace ta dage sai ta yi ƙiba ko sai ta rame ko sai ta yi fari, duk yawanci mazan ne suke jawo musu.
Mm. Sai shegen ci kaza kaza kaza. Mm.
Wallahi wancan ƙwarzabar ce, ko kuma haka kawai ki ga yana ta bibiyar wata a waje saboda fara ce, ke kuma ki ga komai kin fita, ta dage ita ma sai ta zama farar nan.
Ke ma sai ki samu.
Sai ta zama farar ita ma. Wani kuma da baki ma zai ta yi mata jakar banza, jahila, daƙiƙiya, kaza kaza.
Mm.
Wannan ciwon sa ya fi ma wancan na zahiri, dan shi depression yake sa wa mata, shine ciwon damuwa wanda zai iya kai su ga har wata ta dinga tunanin me amfanin rayuwarta.
Ya fi na duka. Haka ake faɗa. Mm.
Kuma yawanci a zamantakewar mu za ki ga ba a sauraron wancan.
Malam, tun yaushe muka bari muka je waɗannan wajajen?
Wallahi abubuwan da yawa Hajiya, akwai na ɗaya dai gaskiya iyaye da 'yan uwa sun saki abunsu. Daga sanda aka yi aure akwai bibiya da ya kamata a nema magidanta gaskiya.
Malam, shin akwai lokacin da aure yakan zama ba shi da amfani gara shi babu?
Tunda eh, yakan zama mana, ai aure ba wajibi ba ne Hajiya.
Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora.
Ce amin.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci jim kaɗan, idan muka dawo Allah ya so shirin zai ɗora, a dakace mu.
Allah ya dawo da mu lafiya.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika riske mu ko ka riska, muna tsaka da tattaunawa tare da Malam Mu'azu Abdullahi daga Jami'ar Tarayya da ke Dutse, wanda kuma sociologist ne kuma psychologist ne, wato mai nazari a kan halayyar ɗan adam da dai sauransu. Muna tattaunawa da shi akan cin zarafi da ake yi musamman ko ga mai gida ko ga matar gida ko ga yaran gida ko ga maƙwabta ko ga 'yan uwa da dai sauransu. Bari mu ɗora daga yanda muka tsaya. Idan yanzu kika riske mu sai ki biyo mu. Malam, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa malama. Sannu ƙoƙari.
Malam, mun tafi hutu a daidai gaɓar da na mace nake tambayan ka, nace har yaushe aka kai, saboda kamar yadda ka faɗa akwai tsangwama da kyara da yakan fi ma
Sosai.
Na zahiri ɗin da ake gani ba sosai kuwa.
dukan da ake wanda ake gani na duka. Eh, amma sau da dama mun fi mai da hankali akan shi na dukan tunda shi aka fi gani zahiri.
Shi aka fi gani. Shi ne kuma kai tsaye za a iya ganin alamarsa. Kamar yadda na faɗa, in mata ce za ta iya nunawa ga inda ya dake ni, ga inda ya ji mun ciwo, ai ga marin, ga inda idona ya kumbura.
Eh.
To hatta su waliyanta da makusanta har da hukuma ma sun fi ɗaukan mataki don shi suka fi gani.
Mm.
Amma wancan wala'alla ita ma kanta bata san cin zarafi ba ne ba. Kamar wanda yake tsangwamar muka faɗa, kyarar da ike mata, ƙuntatawar ta rayuwa, matsa mata, kushe halitta, sukanta, kyara zai ƙuntata mata a rayuwa, amma ki ga bata da halin ta gaya wa wani a wani yawancin lokacin da ba wani shaida da za ta bayar. In ta faɗa mata za a yi shine maganar da wata rana muka taɓa yi, za a ce ke ko me kika rasa a gidansa?
Haka ne ma wallahi kina fara magana a ganki a
Da mu al'adar mu kamar yadda muka faɗa muna ganin ai kwanciyar hankali a motoci take, a gidaje take, a tamfar da yake mata da irin leshi leshi da yake ɗinka mata, amma kuma ba wanda yake damuwa ya ga ya take rayuwa da shi.
mm. Shi ne.
Da yawa za ki tarar ga komai ɗin da ake gani, amma ƙuncin rayuwar kuma ita kaɗai ta san abin da take ji.
Gaskiya ne.
Shine in ba a ba ta damar ta tattauna ba sai ciwo na damuwa, depression, sai ya kama ta, sai ki ga ta fara neman ya za ta fita, wa zai saurare ta.
Na damuwa.
Tunda ku iyaye kun ƙi ba ta dama su nemi wani a waje, daga nan kuma sai a bata shawara mummuna, sai wata ta ce kai in ni ne wallahi bige shi zan, in ni ne kaza zan masa, in ni ne wuƙa zan buga masa. Duk irin wannan mugun tunanin daga haka yake fitowa sosai kuwa.
Yana zuwa.
Wannan kenan shi ma yana da illa. Sannan akwai wasu suna maganar ma na kuɗi ko tattalin arziki. Akwai cin zarafi na kuɗi, financial abuse.
Mm.
Wanda za ki ga wani mijin ne yake da halin da zai iya wadata iyalinsa amma sai ya ƙi.
Amma ba dama.
Irin mazan da ake ta yi matsolo da ake cewa ai duk financial abuse ɗin ne, zai iya bata duk abin da yake buƙata a rayuwa, amma shinkafa sai an auna gwangwani a gidansa, mai kaza, a ƙuntace a ƙuntace. Za ki ga ta cikin wadatar amma ba ta iya ci. Irin abun nan da za a ce kana tsakiyar teku amma ɗigon ruwa ya gagare ka.
Mm. Malam, mu ɗan waiwaya muga abuse ɗin na maza ɗin nan da na ɗan fara.
Wancan ba.
Eh, wancan. Akwai yakan faru ne mazan suna a ra'il aini, kun sha ganin waɗanda suke going through waɗannan wannan.
Yana da hanyoyi da yawa sosai kuwa akan samu musamman.
Amma bai da yawa ko?
Bai cika yawa ba, shi yasa ba a cika maganarsa ba.
Mm.
Wancan ya fi fitowa fili, amma in ya faru ba a maganar saboda dalilai da yawa. Na ɗaya, wani ma in ya fito ya faɗa ba yadda za a yi ba.
Mm.
Yanzu wanda zai zo ya ce matarsa na dukansa ba kowa zai yarda da shi ba.
Kuma ma a matsayinka na namiji za ka ji kamar kasawanka.
Da nauyi, yauwa, shi yasa wani ma baya fito da shi, amma ana samu da yawa, musamman ya fi faruwa shi kuma inda mijin yake da matsananciyar soyayyar mata ko kuma yake da kwaɗayin samun wani abu daga wajenta ko daga wani nata.
Okay.
A misali wanda suke auren mace don abin hannunta, ai da yawa za ki ga in ita ma ta fahimci haka to sai cin mutunci, sai kyara, wani lokacin zagi, amma tunda ya ƙwallafa zuciyarsa sai ya samu, sai ya ƙi faɗa wa kowa.
Mm. Hannunta. Mm. Sai ta janye. Mm.
Tunda maza yanzu sun lalace, wani za ki ga jira ma yake, ba ma dukiyar hannunki ba ce, a'a baban ya mutu a ba da gado ta samu kasanta, to zai iya haƙura ta zage shi, ta ci mutuncinsa, ta ƙwarzabe shi, in ma ta kama da dukan ta yi masa ɗin.
Okay, na gane. Na mahaifinki, eh, a ba da naki ke ma ya hau kai. Malam, kaman wani example ne, kaman wani abu ne za a ce ya yi, an yi mace ta yi kuma ya zama kaman cin zarafi ne ga namiji?
Wanda take wa namiji abubuwa da yawa, kamar yadda muka faɗi dukan suna yi ɗin, physical abuse ɗin suna yi.
Mm.
Za ki tarar akwai mace da take dukan mijinta, sannan wanda ya fi yawa su kuma shine psychological abuse ɗin.
Okay.
Zagi, cin mutunci, kyara, ƙyama, ko kuma ta gaya wa zuciyarta kawai wane bai dace da ni ba, da wanan nan ta aura na waje, da shi ne.
Mm. Mm.
Sannan sai wanda ya fi illa, wanda shi ma do mazan da mata suna yi amma mata sun fi gasawa mata ta nan, shi ne ban san ya za mu sa shi ba, na harkar mu'amala ta aure, sexual abuse.
Mm. Maza ta nan. Na gane. Yanda yake dai haka ka faɗe shi.
Za ki ga eh mace ce amma sai sanda ta ga dama miji zai kusance ta.
Na gane.
Komai sha'awarsa ba za ta ba shi kanta ba sai sanda ita take son.
Wannan abuse ne?
Abuse ne mana hajiya, mai ƙarfi kuwa, ko kuma ta mai da shi makami. In kika ta ba shi kanta tana buƙatar wani abu ne.
In za ka ba ni gishiri in ba ka manda. Mm.
In ya ga shi ma da ya ga ta matso kusa da shi ya san wani abu take nema. Wasu har makami suke mai da shi sanda aka shiga tsakiyar mu'amalar sannan za su zo da buƙata.
Mu'amala.
Sanda miji dole sai ya amsa.
Kuma a lokacin ba shi da
Yauwa, to wannan ma ana kallon sa abuse sosai. Sannan sai kuma
Malam, amma na zata wannan akan ce abu consent ne sai dukkan ku biyu kuna.
yauwa, to in ba consent ɗin ai shine magana abuse ɗin ta zo. Ai kin ga a nan ne har su masana suka zo da maganar marital rape.
Mm.
Cewar ai ma'aurata ma suna iya yi wa junansu fyaɗe.
Allah malam.
Sanda bata so ba, ya tirsasa, sun ce masa fyaɗe ne shi.
Mm.
Tunda wancan consent ɗin da ke faɗa ya kamata ya zama kowa yana da sha'awa, yana da shauƙin, yana da buƙatar.
Iyawa. Mm.
In kana da buƙata ai abin da ya kamata To tsokano wa abokin aurenka shi ma buƙatar. Ya zama kun haɗu a waje ɗaya sai a samu rayuwar.
Gaskiya. Mm.
Haka ya kamata namijin yayi, haka ya kamata macen ta yi.
Mm.
Sanda ke ce kike da buƙatar yi masa yadda buƙatar za ta zo ta hanyar magana, ta hanyar kwalliya, ta hanyar wani siga ko wani sign da zai gane.
Gaskiya. Mhm.
Ai akwai mata masu wayewa da kawai wani turare za ta kunna ya san me ake ciki.
Mhm. Mm. Za ta yasa. Mm.
Haka shi ma namijin sanda kake da buƙata to sa ta ta samu buƙatar. Amma sanda ya zama kama karya ce kawai sanda kake so ne.
Mm. Malam, to bai zama hakkin namiji dole ya sauke hakkinsa ba?
Haƙƙinsu ne gaba ɗaya ma'aurata.
Bai zama dole ko tana so ko ba ta so in hakkinsa yana.
A'a, ba sai tana so ba. Ita dai abin da aka yi shine sanda ya buƙata ta amincewa buƙatarsa, amma ba a kuma ba shi dama ya tirsasa ta isa ƙarfi.
Na gane.
Abin da ya kamata shine sanda kan matse ta tana da shi.
Kuma yanzu mace tana da hakki a wannan gaɓan? Mm.
Inda ba dan dai kamar yadda na faɗa irin waɗannan abubuwan ba mu cika damuwa da su ba, amma waliyai ya kamata su shiga cikin irin wannan. Wani lokaci ita ma nauyi ne da wuya mace ta zo ta ce ai ga yadda muke mu'amalar mu, ai ga yadda yake mun, sai dai abin ya ta sa mata damuwa.
Eh, da wuya gaskiya. Da wuya.
Amma inda za ta yin to haƙƙi ne da ya kamata a bi mata. Ba ita na ɗaya kar ta hana shi kanta sanda ya buƙace ta. Shi kuma kar ya ƙarfa ƙarfa, yi ƙoƙari kamar yadda na faɗa ya sa mata sha'awar abin sanda yake buƙata. Ya zama sun haɗu da a cikin sha'awar gaba ɗaya sai su biya wa junansu buƙata, amma kai zama kama karya.
Mm.
So mata suna cin zarafin mazansu ta wancan sosai.
Sosai. Mm, gaskiya.
Sannan wanda ya kuma samu wani zamani akwai abin da suke cewa digital abuse. Yanzu saboda social media da internet to bibiya ƙwarzaba ta yanar gizo.
Mm. Mm.
Wata sai ta damu me mijinta yake duk sanda ya danna waya me i danna, duk sanda i ƙyas da wa i magana, shi ma abuse ne.
Yake ciki. Eh.
Matsawa ce mijin ya nema matar, matar ta nema mijin. Shi ma yana yi. Wasu za ki ga yanzu har sun yi nisan da har mai bin diddigi suke ɗauka, mai bin diddigin matansu.
Yana
A yanzu har hayar wani ake ɗauka ita binta, suna ce masa stalking, bibiya in ta fita aiki ina ta tafi, in ta dawo ita da wa ta yi magana.
tracking ake. Duk inda ta je. Ƙwarai, akwai stalking. Mm.
Wannan cin zarafi ne.
Mm.
Abin da ya kamata ma'aurata su zama suna da amincewa junansu. Akwai maganar trust, akwai maganar amana. Amma in ya zama sai na bi diddigin ki, sai na sa wani ya duba da ina kika je, ai.
Wasu kuma suna ga matan ne sukan kawo mazajen kada su yarda da su.
Eh, kamar yadda kika ce binciken da malama ta yi ba akwai dama kamar yadda wala Allah ba mu faɗi.
Kamar yadda eh, binciken da eh. Bari malam ban tari numfashinka ba, bari mu sake zuwa hutu, idan muka dawo sai mu faɗi dalilin.
Na'am. To daga baya ma kalli dalilan da suke haifar da cin zarafin.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci a karo na biyu da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Idan muka dawo insha Allahu shirin zai ɗora, kada ku ci ko ina sai mun dawo. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kada yanzu kika riske mu ko ka riske mu, muna cikin shirin zamantakewa kuma muna tsaka da tattaunawa tare da Malam Mu'azu Abdullahi daga kwalejin tarayya, ko na faɗa daidai malam ko ban faɗa ba?
Jami'ar tarayya ta Dutse.
Daga jami'ar tarayya ta Dutse, inda kuma kamar yadda muka faɗa sociologist ne kuma psychologist ne mai nazari akan halayyar ɗan adam, haka zalika mai sharhi akan batu da suka shafi zamantakewa na al'umma baki ɗaya.
Na'am.
Malam, barkanmu da dawowa.
To malama, barkanmu da dawowa.
Mun yi magana sosai, ina ga wannan ne karo na farko gaskiya da a teburin nan muka tattauna akan wannan batu, kuma har muka san akwai abusuzzuka, wato akwai cin zarafi kala kala kala, ashe ta mu'amalar aure ma akwai cin zarafi, ta stalking ɗin nan ma kamar harkar bibiya shi ma zarafi.
Nan kala kala. Cin zarafi ta fannoni daban daban wanda kuma mu'amalar aure ma akwai cin zarafi sosai kuwa. Wani lokacin za ki ga ai mu'amalar auren ce za a yi ta ta ƙarfin tsiya kamar yadda na faɗa.
Mm.
Wani lokacin kuma za ki ga kawai buƙata ta na damu da ita.
Mm.
Daga sanda na gamsu ke ko baki gamsu ba in tashi in tafiya ta, wanda ko a shari'a babu ma'aiki ya faɗa sanda ka yi buƙatuwa to ka lallaɓa da dabaru da hikimomi har ita ma ta samu gamsuwa. To amma in ya zama da cin zarafi mu babu, za ki ga mace daga akwai matan da za ki ga daga sanda namijinta ya taho zai kusance ta ta shiga tashin hankali da razani wanda zai iya sa mata ciwon damuwa.
Mm, mm. Tashin hankali, haka ne wallahi. Mm. Mm.
Wata za ki ga ko muryarsa ta ji ta shiga cikin wannan damuwar. Kuma yana da alaƙa da wancan. Wala Allah ƙarfi ake sa kamar yaƙi a yi abun babu lallaɓi, babu tattali, babu wani abu da zai motsa sha'awar, ko kuma wani lokacin babu abincin ma da jiki ke buƙata kafin a samu abun.
Mm.
Ko kuma sannan ko kuma wani lokacin tana da wata damuwa da yawa, tunda shi mun sani mu'amalar aure tana buƙatar kwanciyar hankali, tana buƙatar nutsuwa.
Mm. Gaskiya ne.
Sannan aka bar mace wala Allah ba abinci, ba kulawa, ba wajen kwana mai kyau, ba kuma kuma lokaci yayi kawai a ce sai ta yi, ba za a samu wannan ba, ya zama cin zarafi.
Mm. Kuma lokaci yayi ka zo ka ce. Gaskiya ne.
So abubuwan da yawa gaskiya.
So shi kuma sai muka gangara cin zarafi na kaman bibiya ta kafofin sadarwa.
Yauwa, na kamar bibiya muka ce na yanar gizo yana da yawa yanzu, za ki ga kamar stalking da masana suke cewa yanzu shi ma wani irin abu ne mai takurawa rayuwa.
Mm.
Kowa aka yi wa kuma yana takurawa, ko macen ce miji ya matsa mata za ki ga kamar ta rasa sukuni na rayuwa.
Mm.
A ce miji kullum zargin ki yake da kin am da wayarki ta yi kuka wane ne?
Oh.
Kin gane haka?
Da kin fita ina kika je?
Da ta wani har ɗaukan wasu suke da zai dinga binta ya ga ina ta je. A makaranta sai ya je ya bi.
Yanzu malam, wannan cin zarafi ne.
Wasu kuma a ɗakunan su fa suke sa kamara. Saboda yana wajen aiki yana bibiyar me macen take in ba ta nan.
Ɗakunan aure. Yana ganin a waya me kike yi.
A cin zarafi ne. Ai shi aure babu shi.
Da wa kike magana?
Wannan yana da alaƙa da farkon shirin kamar kin yi tambaya da ba mu amsa ba muka tafi hutun rabin lokaci cewar shi ne wai dole dole ne sai an ci gaba da zaman aure kamar haka kika faɗa.
Mm. Yauwa, gaskiya ba mu ansa wannan tambayar ba, malam.
Eh, ni abin da na faɗa to sai eh.
Sau da dama kafin bari in sake tambaya saboda maybe wasu sun datse mu a wannan gaɓar.
Na'am.
Sau da dama wasu suna faɗan ai in na ce in aka ce da babu wannan da auren nan ma gwara ba gwanda ba shi ko?
Da babu gara ba daɗi. Na'am.
Sai wani ya ce ai babu auren da ba gwanda ba shi.
Gaskiya akwai. Akwai auraye da yawa da babu su ya fi amfani gara a haƙura da su. Shi zaman aure har a shari'a Ubangiji ya faɗa a Ƙur'ani ai abu biyu ne. Fa imsakun bi ma'rufin ne aw tasrihun bi ihsan. Ko dai a zauna cikin kyakkyawa da mutuntawa da girmamawa ko kuma a rabu cikin kyakkyawan mu'amala. Babu na uku, babu zama cikin cin zarafi.
Mm.
Wasu masanan malamai suke cewa ai ayacin da Ubangiji ya faɗa cewar ya ku mutane na halatta muku mata daga jikinku don ku samu nutsuwa da su.
Mm. Da su.
Suka ce to hadafi goal manufa ta aure asali ita ce wannan nutsuwa.
Nutsuwa.
So idan babu nutsuwar ba amfanin auren.
Ba shi da amfani.
Goal ɗin is defeated. Kin ga auren da ake duka, ya zama za a sa belt a daki mace, za a ajiye bulala takanas ta dukan mace, za a dake ta da ƙafa ta faɗo daga bene, akwai nutsuwa?
Gaskiya. Mm. Babu.
To kin ga ya tashi daga wancan ya fahimta kun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, sai a rabu cikin girmamawa yafi. So a amsa wannan tambayar shine a al'ada a wajen masana na zamani, masana halayyar ɗan adam da kuma ta fuskar addini ma akwai aure da yawa da a zauna cikin cin zarafi, cikin cin mutunci, cikin ƙasƙanci, cikin zargi shi ma yana ciki, gara a rabu cikin mutuntawa.
Mhm. Malam, yi magana akan zargi na mata da yawa suna wannan kwale-kwalen gaskiya.
Haka kowa yanzu yana zargin kowa.
Namiji zai iya, ke za ki iya zargin mai gida ya zama normal ki haƙura, amma shi ba zai iya zargin ki kuma a ci gaba, sai ka ga zai iya yin wahala sosai daga namiji ya fara zargin ki, sai ka ga zaman kuma ya zo gaba ɗaya ya kasa daɗi.
Shi mai ya zama haka ba. Eh. Ya zama da sosai akan yi haka.
Ke za ki ta zargin shi ai ta turawa a haka.
Wallahi wani lokacin gaskiya mata suna ƙoƙari ai ya ma wuce zargi su har sukan ma samu shaida mai ƙarfi har su kama ma cewa namiji yana yin ɓarnar saboda ta gan shi da wata ko ta ga abubuwa a wayarsa marasa daɗi amma ta yi haƙuri da shi.
Sosai.
Shi kuma da ya ga ƙiris sai rigima sai tashin hankali sai yana da alaƙa da wala Allah tsari da al'umma al'ada ta yi ma zaman aure da kuma zamantakewa cewa namiji ne shugaban gida.
Mm. Mhm.
Har wancan cin zarafin da muke yana da alaƙa da wannan wani lokacin wancan abin da bature ke cewa patriarchy fifiko da aka ba namiji ana ganin za ki ga kowa a sai ki yi haƙuri dai ki zauna kawai ke.
Mhm.
Amma shi a'a ai amfanin tambayar shine ya fito da abubuwa.
Malam, bana so in cika tambaya saboda sau da dama sai a ce wai amma ba wai wasu 'yancoci ne da hakkoki mace take da shi a cikin gidan aure.
Suna da yawa abubuwa ne masu faɗi.
Amma waɗanne ne masu ƙarfi wanda za a ce in aka keta miki wannan an wuce hakkinki ko an wuce?
Eh. Eh, shi suna da yawa kamar yadda na faɗa wa Allah shi za mu yi daga kansu amma dai mu sani cewar shi zaman aure haƙƙi ne da responsibility.
Eh, gaskiya suna da yawa.
Abin da ake cewa haƙƙi da nauyi.
Mm. Mm.
Abin da yake haƙƙin mace to kuma nauyin miji ne. Abin da yake haƙƙin miji nauyin mata ne. Amma dai na mace tun da shi kika tambaya a taƙaice akwai maganar ciyarwa wanda daga sanda aka ɗaura aure za ki ji ai liman yakan gaya wa waliyi ko wakili cewar ya gaya wa ne cin ciyar cinta ya hau kansa yanzu shanta wajen kwana sutura ya tsare mata mutuncinta ya tsare mata addininta wajibinsa ne daga farko ya kwankwasa ta ije ina ta tsaya matakin addini ina zai ɗora mata me ta sani me zai har ta koyarwa wajibinsa ce.
Ya suna faɗa. Shan.
So kusan su ne gundarin haƙoƙinsu.
Malam, kyautatawa ne ga mata ko kuma yanda zaka ga most mata yanzu sun zama rehabilitation centers na well spoiled yara da zaka ga iyayensu ma wasu sun gagare su.
Subhanallahi. Eh wallahi tallahi.
Yana tasowa in ya kai wani lokacin da uwa ta buga ta buga ta buga iyaye da uba da uwa da uba fa duka suka gagara sai a ce a aurar da shi.
Sai a ga bara a yi masa aure kawai.
To idan aka kawo shi ke ma mace kuma kika kasa yin abin da sai ka ga amma idan ya fi zuwa kanki, to ai ke ma baki yi haƙuri da shi ba, ke ma baki yi kaza.
Baki yi ba, baki yi ba.
Shi wannan wanda ake irin su da ake kawo wa mace da wannan matsalar. Kyautatawa ne ko hakkinta ne ya zama wajibinta a lokacin ta auri miji da yake da waɗannan matsaloli ya zama ita ta yi duk yanda za ta yi ta fitar da shi daga wannan ƙangin da yake da shi?
Tun asali bai kamata ta aure shi ba. Shi ne kawai. A nan ne kuma inda iyayenta da wanda suke da ragamar al'amuranta ya kamata su taka rawa.
Gaskiya.
Kamar yadda shi miji yake ƙoƙari ya bincike ya san wa ɗansa zai aura su ɓangaren miji kuma da kuke da mace ya kam zama muku wajibi ku san wa za ku ba wa amanar ɗanku.
Amanar 'yarku. Idan aka same shi lalatacce, kamar da kika faɗa, gurɓatacce, a'a wanda shaye-shaye suka illata, ba dalili da za a ɗau aure a bashi. Domin wannan haƙƙoƙi da muka faɗa ba shi da ƙarfin da zai iya tsare su. Maganar tsare mutunci ba zai tsare ba, maganar tsare addini ba zai tsare ba, kuma ba shi ma da ƙarfin tunanin da zai iya bata ciyarwar da shayarwar. Kaga maganar aure ta ruguje. Amma yawanci za ki ga inda wannan take faruwa gaskiya, maganar ɗan abun hannu takan gifta, ɗan fifiko na abun hannu yakan gifta, kuma ana yi da yawa.
Eh, yauwa, saboda in yana da ɗan
Amma wata tsohuwar al'ada ce fa. Bahaushe da yana da tunanin cewar akan wani abu suka gina cewar yara da yawa da suke shiga abubuwa na rashin ji, to rashin abokin zama, companionship da ke taɓa tambaya a wancan shiri, tana taimakawa.
Amma yanzu kamar an fara fatali da ita ko?
To sai a ga bara a bashi abokiyar zama. Wani lokacin kuma rashin nauyi a ka ina sa wa yaro ya kangare, rashin responsibility.
Yauwa, shine ma.
To sai a ga bara a ɗora masa nauyi daga sanda ya ga ai wance matata ce, in ma aka yi sa'a aka kai ga haihuwa, ai yanzu ina da ɗa, zai nutsu. Daga wannan tunanin ne cewar wane fa baya jin magana, wallahi in aka yi masa aure zai gyaru. To kuma sai ta kai sai a wuce gona da iri, sai a ɗau lalatacce wanda yake beyond rehabilitation sai a haɗa da mace.
Nauyi, yes.
Muna ba zan kama sunan jami'a ba da muke koyarwa, ɗaliba ta taɓa tunkara ta da wannan maganar. Cewar wallahi an haɗa ta da miji wanda har sai da ya sa ta koyi shaye-shaye saboda halin da yake ciki.
To ka gani?
Irin wannan abun ne kuma, amma shi ma da muka yi bincike mun tarar da wancan abu na faɗa cewar iyayen sun ɗan biye wa wani ɗan abu da za su samu.
Son duniya.
Amma an ba ta yaro wanda yake lalatacce, ranar farko da bayan abokai sun tafi da waye, idan ko ƙwayarsa zai sha.
Malam, a gurguje, shin mace tana canja miji?
Tana canzawa. Kamar yadda miji yake canza mace, mace tana canza miji.
Malam, na gode da lokacinka, na gode ƙwarai.
Idan aka samu soyayya mai kyau, aka samu mu'amala mai kyau da tarairaya, ita tasirin farko ai soyayya tana tasiri sosai. Ai linzami ne da yake iya jan mutum ya kai shi inda ma baya zato.
Wataran za mu tattauna akan soyayya, malam.
Sosai ko tana da ƙarfi, tana da ƙarfi sosai, tana canza miji, tana canza mata.
Da ƙarfinta. Ina godiya malam, ina godiya da lokacinka, lokacin ya riga da ya ƙare.
To Allah ya mana jagora. To amin malama.
A gaida mutanen Dutse, sai wani lokacin Allah ya so.
To amin da kowa da kowa, to Allah ya saka da alkhairi.
Masu kallo, duka duka abin da ya sawwaƙa kenan, lokacin ba zai ba mu dama ba da mun tattauna ƙwarai da gaya tare da malam, musamman irin gudunmawa da yake bayarwa a cikin wannan shirin. Hakoki da dama ya fitar da miji ya kamata ya kare wa matarsa, haka zalika mace ya kamata ta kare wa mijinta, da kuma yawan cin zarafi da ake yi musamman ga mace ko ga namiji ko ga ma wanda suke zaune a ƙarƙashin ku a matsayin kaman parents ko kuma siblings ko kuma 'yan uwa da dai sauransu. Aisha Lawal Umar sunana. Nake ce kada ku manta za ku iya turo mana saƙonninku ko kuma maudu'anku, kuma ku zo nan ku mu kasance tare da ku domin tattaunawa akan batutuwan da suka shafi zamantakewa. A nan nake cewa mu wuni lafiya. Ma'assalam.
To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma barkanmu da shigowa zangon mu shakata, zango wanda muke shigo muku da mawaƙan zamani don jin sautukan zamani mu shakata tare da mu da ku baki ɗaya. A yau mun karɓi bakuncin Mubarak Uba Ibrahim, wato Rap Kido. Ku biyo mu don ganin yadda za ta kasance. Mubarak, barka da shigowa, ko in ce Rap Kido, tunda you're already on stage.
On stage, yeah, sure.
Na san ka taho mana da package ɗin waƙoƙi guda biyu.
Yeah.
Wacce za ka fara mana?
Let's start with Baby Baby, which is the soundtrack at Dawn movie series.
Okay.
Yeah.
'Yan matan ka nawa?
Ɗaya.
Are you sure?
Yeah.
Suna dai kallo, za mu gani.
All right. We'll see to that.
Mu fara da wannan ɗin.
Okay.
Kullum tunaninta in the middle of the night. In na tura saƙo, pretty girl will feel nice. Ina santa tana so na mi wallahi I can't deny. Ọmọ ẹlẹ́ tó fine oh, come be my baby mine. Sama da daɗi idan da soyayya eh. Baba ka daure ka bani wacce nake so. Ai gata nan kalla da ido ta nuna ni ita ma babyn baby ta ce ni fa take so. To ga babyn baby, pretty lady, ina santa ni a kanta zan yi kwanan jeji. To ga babyn baby, pretty lady, ina santa ni a kanta zan yi kwanan jeji. I be that soldier man, you can call me that lover man. Ina kallon ki da taku like soldier ant.
Senorita, got my bita, how are you today? Ni ne ɗan jarida, I'm your leader, so I'm here to stay. Sai gani ga ita, love ta sani na zauce. Ku zo ku mun shaidan ina santa, to ya kuka ce. ‘Yan mata, it's you and I bow on the juvenile. I'm ready, I'm certified. For love, I'll be crucified. So got baby, baby, pretty lady. Ina santa ni a kanta zan yi kwanan jeji. So ga baby, baby, pretty lady. Ina santa ni a kanta zan yi kwanan jeji. Na dinga tunani, sai na dinga tunaki. Takunki tsanaki, shi yake ta ziga ni. Don't you cry, baby, you gon' be mine, lady. Don't you mind, lady, it's you for I, lady. And my it's you and I. I bow on the juvenile. I'm ready, I'm certified. For love, I'll be crucified. So got baby, baby, pretty lady. Ina santa ni a kanta zan yi kwanan jeji. To ga baby, baby, pretty lady. Ina santa ni a kanta zan yi kwanan jeji.
Rap Kido, ka shirya mu tafi Sambisa?
A mu tafi kawai.
Ka ce a kanta za ka yi kwanan jeji.
Ƙwarai ma kuwa.
You be soldier for love.
Yeah.
Ka shirya mu tafi kenan.
Lover boy.
Sannu da ƙoƙari. Babyn Baby, wacce ce next?
Na gode. Bayani na.
Bayani.
Yeah.
Bayani akan ko da yake za mu ji ma ai ko?
Akan
To bari mu ji bayaninka.
Eh, amma bayani na sunanta.
A ra'ayina, a ra'ayina, a ra'ayina da ke soyayya ce manufata. Saurari bayani na, ke ce kaɗai a tsarina, ba wata a ruhina kuma ba wata mai damuna. Saurari bayani na, ke ce kaɗai a tsarina, ba wata a ruhina kuma ba wata mai damuna. Wayyo, wayyo, soyayya na da daɗi. Wayyo, wayyo, ai daɗin soyayya aure. Wayyo, wayyo, soyayya na da daɗi. Wayyo, wayyo, ai daɗin soyayya aure. Ki duba sashi na zuciyata dukkin kame. A rayuwata ni in babu ke zan zare. Ai burina mu yi aure a rayuwa mun dace. Kuma kin san har inda yi babu ke, to ba za na iya yin aure ba. Aure, aure ni in babu ke ni ba za na iya yin aure ba. To dakata ki ji baby na, ki saurari bayani na, ni soyayya ce nufina, kuma da ke a raina mai aure na sunna, shine cikar burina zuciyata, dan ke ce nake gani. To idan ba ke ba, ni ba zan yi aure ba. Ni a rayuwata ke san inda babu ke, to ba za na iya yin komai ba. Komai, komai ni in babu ke, ni ba za na iya yin komai ba. Saurari bayani na, ke ce kaɗai a tsarina, ba wata a ruhina kuma ba wata mai damuna. Saurari bayani na, ke ce kaɗai a tsarina, ba wata a ruhina kuma ba wata mai damuna. Wayyo, wayyo, soyayya na da daɗi. Wayyo, wayyo, ai daɗin soyayya aure. Wayyo, wayyo, soyayya na da daɗi.
Waƙoƙin nan naka sun yi daɗi sosai. Bismillah mana. Irin wannan kalaman soyayya, I don't believe you ka ce min budurwar ka ɗaya, amma dai duk za mu baje ta a nan. Duk za su sani, kowacce za ta san matsayinta yau.
Ah, okay, so
You can lean. Na fahimci waƙan ta farko R&B ce. Ko? Na canka?
yeah, Baby Baby ba, yeah.
Wow. So menene bambancin, like me difference in R&B da hip hop?
Shi R&B abu ne, waƙa ce da take like emotional.
Mm.
In ka ji ta za ka ji ta shiga zuciyarka, kana ƙaunar waƙar sosai.
Mm. Okay. Eh, we can testify.
And yauwa.
Mun gani yanzu, amma kai wani irin salo ka fi iyawa? Saboda da na ji stage name ɗinka Rap Kido, I thought za mu sha rap ne kai ma, sai muka faɗa R&B and the rest.
Yeah, akwai wannan abun da nake kira Afro switch, which I mean, I feel like with that word, just expect kawai ka anything possible.
Okay. Mm, anything.
Yeah, I can do anything when it comes to music.
Wow.
Yeah.
That's amazing actually. Ka san ni da kai duka 'yan arewa ne kuma a arewa muke, and yanayin al'umma, kana ganin har yanzu al'ummar mu zuwa yanzu ta karɓi lamarin hip hop da ya shafi waƙoƙi da sauransu, ko kuma har yanzu dai da sauran
Arewa muke. To, abin da kawai zan iya cewa shine, yeah, ana ƙoƙari, we are improving.
Mm.
Sha duk da dai wani lokacin za ki ga cewa su mawaƙan listeners ɗin, we have these weird listeners wanda baka za ka taɓa sanin me suke so ba.
Mm. Mm.
So just give them everything. Komai ka ba su komai kawai su ji, yeah.
Komai ka ba su kawai su zaɓi wanda suke so kenan a ciki.
Su zaɓi wanda suke so.
Ka kai tsawon wani lokaci kana waƙa?
I guess tun 2013 nake waƙa.
I guess kusan 11 years yanzu kenan ko?
Yes, yes.
Daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, wani irin ci gaba ka samu a ɓangaren waƙoƙinka?
Yeah, na samu ci gaba.
Mm.
At least kamar mutane sun san ni har zuwa wannan lokacin da Diesel boss ina ya gano ni har ya yi signing ina to his record label a Arewa Cartel.
Mm. Okay, congratulations.
Thank you.
Bari mu ɗan koma baya ka cikin few minutes ka bani takaitaccen tarihinka.
Well, sunana Mubarak Uba Ibrahim, wanda aka fi sani da Rapkido.
Mm.
Na yi primary school ina Lagos, Eko Nursery and Primary School, which I spent like almost 11 years at Lagos.
Okay.
A can na taso na yi wayo.
Kuma yanzu in na ce ɗan Kano ne kai sai ka ce min eh ko?
Ɗan Kano ne tunda yanzu, eh mana, ba wani tax tunda yanzu shekaru na da na yi a Kano yanzu sun ninka wanda na yi a Lagos.
Za ka fara biyan tax ɗinka daban ne za ka fara biya. Mm.
To kin ga ko za a ce ni ba ɗan Kano ba ne yanzu dai za a bani full license.
Wanda kai a Lagos. A sai mun tashi kora dai za mu mai da kai Lagos fa.
Ah, ba inda zan je, ina nan.
Eh, to daga lokacin da ka fara waƙa, ina so in ji challenges, ƙalubale da ka samu.
Ah.
Mu fara daga gida, ka samu wani challenges a gida?
To dama wannan ai abu ne da I guess duk wani artist mostly za ki ga cewa suna da wannan, but not too much ni nawa.
Mm. Okay.
Because tun muna Lagos ɗin nan there's this thing da muke yi ni da ƙannena.
Mm.
Akwai wannan gurin cin abincin Mr. Biggs, sai irin an yi musu waƙa mu ma sai mu ce okay, let's do it for Tantalizer, sai ni da ƙannena mu ɗan fara freestyle haka, tun daga nan abun ya fara.
Eh. Okay.
Kawai dai bai yi ƙarfi ba ne sai da na tashi shiga university.
Mm.
Yeah.
Amma kuma daga fannin waƙanka da sauransu zuwa studio rubuta, wani irin challenges kake fuskanta?
Challenge da ya fi ƙarfi shine maybe na kawai kuɗin zuwa studio.
Ai to waƙa yana kawo kuɗi sosai ai.
No, ai sha kin san mostly yana fara ni hobby ɗina ne. I love doing music.
Mm. Mm.
So ko da na je studio ko ban je ba zan rubuta waƙa.
Mm.
Kuma ko a wurin friends ɗina ne da 'yan gida, I'll do my thing.
Na'am.
Amma da abin ya zo ya fara ƙarfi, okay, yes, let me go and record it.
Mm. You need to go outside. Mm.
I started with, okay, if I record it, ko ni kaɗai ne na ji abuna. People were like, yeah, you are very good.
Mm.
Fara recording kaɗan fara saka a platforms. So haka muka fara.
Wanne hit song ɗinka?
Hit song ɗina?
Mm.
Hit song ɗina wata waƙa ce, Kyawun So.
Kyawun So.
Yeah.
Wace waƙa ce ta farko daga baya za ka iya tunawa, like first song ɗinka?
Yeah, daga jin sunan, kin san dama sunan was Rap Kid.
Mm. Yes.
So kuma sunan waƙata ta farko Rap Shit.
So Rap Kid ya yi waƙan Rap Sheets.
Rap Shit, yeah.
Za ka yi tuna waƙan? Ɗan bani kaɗan a ciki.
Yeah, zan iya tuna. It goes like, I'm a rap kid, man. You're not a real G, but a gasket, man. We fly to overseas with my starship then. Da ranka shi daɗe with them ladies, man. You get so, yeah.
That's 11 years back. Ba ka yi ƙoƙari. Wa yake rubuta maka waƙa? Kai kake rubuta waƙoƙinka?
Nake rubuta waƙoƙi.
Amma in ka rubuta, do you have any supervisor da kake kaiwa ya duba maka ko kuma sai in ka yi waƙan?
Yeah. Yeah, at first dai friends ina ne kawai supervisors ina, saboda su ne number one motivators ina.
Mm. Mm. Mm.
Su suke encouraging ina su ce min, "Yes, this is good, no, kar kai kaza." To amma till date I have my boss.
Sai ke duba maka, yake maka supervising.
I have Diesel is everything, yeah.
A arewa, a mawaƙan arewa gaba ɗaya, hip hop, nanaye, everything. Ina so ka faɗa min wani mutum ɗaya kake ganin like kawai he's the number one when it comes to waƙa a arewa.
Diesel.
Na san za ka faɗi haka, amma ka faɗa min dalili.
It's true facts, saboda ba mu da kamar shi ne a arewa.
Ba ku da kamar shi a arewa.
In kika ɗauko music wise da yadda yake tallafawa artists and stuff, duk in kika haɗa wani abubuwan babu mai yin irin wannan abu in ba shi ba.
Mm. Okay. To idan muka cire shi a gefe.
Yeah.
Let's go random, let's go searching. Idan muka cire shi a gefe kuma, sai wa?
Sai DJ AB.
Okay, to ba laifi, duk dai gida ne.
Yeah.
Zan karɓa a haka.
To shi ke.
Me ka fi kashewa kuɗi? Turare, kaya, ko abinci? Ka gani nan kuɗi na fi tafiya a abinci. Na cin abinci sosai, kai kuma fa?
Yawo.
Yawo.
Yeah.
You travel a lot.
I love traveling. It's my second hobby.
Ina da ina ka je?
So, farko dai kin ji na ce miki Lagos ko? Na je Abuja, na je Katsina, na je Yobe.
Mm.
So, sai irin su Oyo State, Ibadan ba, su Osun.
Mm. Duka waƙa ne yake kai ka ko kuma it's just your hobby kana zuwa?
Just hobby, I just love traveling.
You just love traveling. Waƙa bai taɓa fitar da kai outside Kano?
Waƙa ya taɓa kai ni Kaduna. Yeah.
Okay, ka je Kaduna ka yi waƙa, ka taɓa karɓan award?
Zai zo very soon.
Not yet. Za mu je, ai insha Allah za mu kai nan.
Insha Allah.
Waƙoƙinka kana da albums ko kuma kana videos ma waƙoƙinka?
Yeah, ina da upcoming music videos very soon.
Okay, amma baka taɓa yi ba?
Na taɓa yi, suna nan a ajiye kawai ba a fara releasing ɗinsu ba ne insha Allah.
Okay. Na'am. Nan da shekara 5, where do you see yourself in 5 years' time? Nan da shekara 5, ina kake hangen kanka?
International.
Waƙa ta yi ƙarfi.
Waƙa ta yi ƙarfi. Ni da bosses ɗina mun tafi ko ina muna balling.
Mm.
Guys, yeah.
Okay. Mm. To one more thing kafin mu tafi. Ka zaɓi guda ɗaya. Give up social media, ka daina social media gaba ɗaya. Ko kuma ka dinga cin abinci ɗaya, just same dinner for the rest of your life.
Let me give up something among these two.
Mm.
Man, I can't do without social media gaskiya.
You can't do without social media. So za ka ci abinci ɗaya kenan fa.
Ba matsala.
Ka yadda?
Na yadda.
Rap Kido, time ya riga ya ƙare, lokaci na ɗaga mana hannu. Thank you so much for having you here.
Thank you very much too.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Yeah.
Masu kallo, kun ga yadda ta kasance da ni da Rap Kido, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan kun ji daɗin dukkanin shirye-shiryen da muka kawo muku a yau. A madadin baƙin da muka karɓa, abokanai masu gabatarwa da kuma duk wanda ya taimaka wannan shirin ya zo gare ku, da wannan muke cewa sai an jima. Wuni lafiya.
Thank you, Rapkido.
Thank you very much.
Ka san ka yi ƙoƙari. You are not welcome. I've been waiting for you to say thank you.
Now?
Ah, ina magana da.